'Yan jaridu da lauyoyi shiga kotun da ake sauraron ƙara Abba Kyari. An faɗi dalili. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Kotun da ke sauraron ƙorafe-ƙorafe akan ɗan sanda Abba Kyari ta hana 'yan jaridu da lauyoyi shiga kotun. Mai shari'a Emeka Nwite ne ya bada wannan umarni bayan lauyan gwamnati ya yi ƙorafi akan hakan. A ƙarshe mai shari'a Nwite ya bada umarnin duk waɗanda ba su da alaƙa da shari'ar su fice daga kotun. Kotu ta hana 'yan jaridu da lauyoyi da kuma sauran jama'a shiga kotun da ake ci gaba da sauraron ƙarar Abba Kyari da ake zargi da safarar ƙwayoyi a ranar Talata 16 ga watan Mayu a kotun da ke zamanta a Abuja. Mai shari'a Emeka Nwite ne ya bada wannan sanarwar bayan lauyan da ke kare hukumar sha da fataucin ƙwayoyi ta Najeriya NDLEA, Mr. Joseph, ya shigar da ƙorafi don kare masu ba da shaida a kotu. Lauyan ya roƙi kotun da ta hana sauran lauyoyin da 'yan jaridu da kuma sauran masu kawo ziyara da ke cikin kotun shiga inda ake shari'ar har lokacin da za a kammala. Daga nan ne mai shari'a Nwite ya ba da umarnin duk waɗanda ba su da alaƙa da shari'ar su fita daga kotun, cewar jaridar Premium Times. Yayin da ya roƙi lauyoyin da ba su da alaƙa da ƙarar Abba Kyari da su yi haƙuri da hukuncin na ɗan lokaci kaɗan. Da 'yan jaridu suka tambayi lauyan gwamnati akan wannan hukunci, sai ya ce an umarce shi da ya baiwa wasu daga cikin jami'an da za su ba da shaida a kotun. Ya ce ya lura da waɗansu muƙarraban babban sufetan 'yan sanda da suke tare da Abba Kyari suna zuwa kotun. A cewar lauyan gwamnatin, ba ku san su waye ba ne suke zuwa nan. Wannan muna yi ne don kare masu ba da shaida a kotun. Yanzu mun kai wani mataki akan shari'ar nan don ana zargin kamar muna yi wa Abba Kyari bita da ƙulli ne. Jaridar Guardian ta tattaro cewa zaman kotun na ci gaba da gudana. Ana zargin Abba Kyari da wasu mutane uku bisa alaƙa da ƙwayoyi. Sauran mutane uku sun haɗa da ACP Sunday Obia da Sufeta Simon Aririgba da kuma Sufeta John Nuhu. A wani labarin, an gano faifan bidiyo a kafar sada zumunta a lokacin da Abba Kyari ke karɓar daloli a cikin mota. Ana zargin Abba Kyari da karɓar cin hanci har na dala Amurka 61,500 na hoda Iblis da aka siyar. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.